بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu tsawon rayuwa har zuwa lokacin nan da muke a ciki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Kamar yadda muka saba gabatar da darasi a ranakun Laraba, darasi na littafin Bulughul Maram, mun karanta daga kan hadisi na 1 har zuwa hadisi na 497 a cikin wannan littafi. A yau za mu tashi a kan hadisi na 498, wanda wannan hadisi yana daga cikin jerin hadisan da malam ya kawo mana a cikin kitabun zaka. Hadisi na 498 an karɓo shi ne wa an Aliyin radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت لك 200 درهم وحال عليها الحول ففيها 5 دراهم، وليس عليك شيء حتى يكون لك 20 دينارا، وحال عليها الحول ففيها نصف دينار، فما زاد فبحساب ذلك، وليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول. رواه أبو داود وهو حسن. Hadisi ne wanda Imam Aliyu karramallahu wajha ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan nisabi na zakka. Shi nisabi na zakka, annabi ce idza kana laka mi'ata dirhamin, idan kana da dirhami 200, ka mallaki dukiya wanda ta kai dirhami 200, wahala alaiha alhaulu, wannan dirhami 200 ɗin suka kai shekara guda a hannunka, fafiha khamsatu darahima, to lalle dirhami 5 ya wajaba ka fitar da su zakka a cikin wannan dirhami 200. Walaysa alayka shay'un, babu wani abu wanda ya wajaba a kanka ka fitar idan ka mallaki dinari hatta ya kuna laka 20 dinaran, har sai idan ka mallaki dinari kuma wanda ya kai dinari 20. Wahala alaiha alhaulu, sa'annan kuma shi wannan dinari 20 ɗin shi ma ya kai shekara, wato ga wanda yake amfani da dinari. Na farko ga wanda yake amfani da dirhami, na biyu kuma ga wanda yake amfani da dinari. Fafiha nisfu dinari, to wannan abin da ya wajaba na zakkarsu shine rabi na dinari guda. Fama za da duk abin da ya ƙaru, fa bi hisabi zalika, za ka yi lissafi ne na abun nan da ya ƙaru, sai ka fitar masa na zakkansa rubu'u dinar. Walaysa fi malin zakatun, babu wata zakka akan dukkan wata dukiya hatta ya hula alaihi alhaulu, har sai shekara ta zagayo akan wannan zakkar. A dibo mana mu sai kunna mana generator ne shi. To don haka wannan hadisi yana tafe da fuskoki kaman guda huɗu. Abu na farko, bayani akan Nisabi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake amfani da shi na kuɗi shine dinari da dirhami. Shi dinari akan ƙera shi ne da zinariya, shi kuma dirhami akan ƙera shi ne da azurfa. To a wannan lokacin duk duniya, duk inda ka je, da dinari da dirhami za ka yi amfani da shi idan za ka saya ko za ka saida. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana mana ga wanda ya mallaki dinari, wato kuɗin da aka ƙera su da zinariya, shi idan wannan dinarin ya kai 20, to ya mallaki abin da yake nisabi. To amma duk da haka, ba da zaran ya mallaki dinari 20 shikenan sai ya fitar da zakka ba, sai ya kai shekara guda ɗaya wannan dinari 20 na hannunsa ko kuma sama da haka. Da zaran shekara ta zagayo aka tara abin da ke hannunka ƙasa da dinari 20, to shikenan babu zakka a kanka. Menene abin da za ka fitar a cikin dinari 20 na zakka? Rabin dinari ɗaya, rabin dinari guda, kaga shine rubu'ul ushri, ko ba haka ba? Shine rubu'i na 1 bisa 10 na wannan kuɗin. To idan ko ka mallaki dirhami wanda aka kuɗin da aka ƙera su da azurfa, nan kuma sai ka mallaki dirhami 200. Nawa ne abin da za ka fitar a cikin wannan dirhami 200? Dirhami 5. Shi ne ruɓul ushri na wannan dirhami 200. An gane ko? To duk abin da ya ƙaru za ka yi lissafi ne akan wannan abin da ya ƙarun sai ka fitar. Idan ba mu manta ba, a zakkan dabbobi mun yi magana cewa idan ka mallaki raƙuma guda 5, daga nan zakka ta hau kanka. Za ka fitar da tinkiya ko akuya. Haka za ka rinƙa fitarwa idan suka kai 6, 7, 8, 9, duk haka za ka fitar. Abin da ke tsakanin 5 zuwa 10 ana kiransa lauƙas, ba a fitar masa da zakka, an yafe. To amma shi kuɗi ba haka ba. Wannan dinari 20 ɗin, ko da dinari ɗaya ya ƙaru a kai, za ka yi lissafinsa shi ma ka fitar masa da zakkansa rubul ushur. Haka nan dirhami ma, kana dirhami 201, shi ma za ka fitar da zakka na dirhami 201. An gane ko? To sa'an nan wa yudammu adh-dhahabu ila al-fidda fi takmilin nisab. Ga wanda yake da dinari, yana da dinari, yana da dirhami, to akan lissafa su a haɗa su a yayin da shekara ta zagayo, matsayinsu guda. Mutum yana da dinari 10, yana da dirhami 100, to kuɗinsa sun kai zakka. Ba za a ce wai sai ya mallaki dinari zallansa dinari 100 ko kuma dirhami zalla, shi ma dirhami dinari zalla dinari 20, dirhami zalla dirhami 200, a'a. So akan jumlace su a ba su lissafi guda ɗaya. Da haka kowane dinari guda ɗaya yana matsayin dirhami 10, ko ba haka ba? Dinari guda ɗaya yana matsayin dirhami 10. To da haka idan kana da dinari, kana da dirhami, za a jumlace wannan kuɗin a ƙarshen shekara sai a fitar musu da zakka. Wa yuzu ikhraju zakati ahadihima anil akhar. An gane ko? Yawwa, shine malai ya ce falau malaka asharata mathaqila, idan ya mallaki dirhami guda, dinari guda 10, wa mi'atu dirhamin, yana da dirhami 100 kuma, fa kullum minhuma nisfu nisabin, kowannen su ya kama rabi na nisabi. Wa majmu'uha nisabun, idan ka jumlace su za su baka nisabin abin da ake buƙata idan ka mallaka ka fitar da zakka.
Wa yujzi'u ikhraju zakati ahadihima anil akhar. Idan ka ga dama ka fitar da zakka a ɓangaren dinari, ya wadatar. Idan ka ga dama kuma ka ɗauko ɓangaren dirhami ka fitar da zakka, duk ya wadatar. Ba za a ce sai ka fitar da rabi a dirhami, rabi a dinari ba, a'a. Wannan duk yadda ka ga dama, in ma ka rarraba su in ma yayi. Li'anna maqasidahuma wa zakatuhuma muttafaqa, saboda zakkansu bai ɗaya ne. To haka nan sauran jinsuna na dukiya. Idan kana da dabbobi, misali kana da shanu waɗanda suke da ƙaho da waɗanda suke mara ƙaho, za ka jumlace su. Idan kana da raƙuma, akwai raƙuma waɗanda suke da tozo bibbiyu, akwai waɗanda suke da tozo guda guda, su ma za ka jumlace su a jumla na raƙuma. Amma ba za a ce kana da raƙuma kaza, kana da shanu kaza, za ka haɗa su ka fitar da zakka ba, a haka. Dole kowane ɓangare na sai ka mallaki abin da ya kai nisabinsa. Ina fata an gane. Haka nan ma ɓangaren ‘ya'yan itatuwa, idan kana da dabino, sa'an nan kuwa kana da inabi, ba za a jumlace su ba. Idan kana da masara, kana da dawa, ba za a jumlace su ba. Amma jan masara da farar masara, wannan duk za a haɗa, duk sai dai suna masara. To malam ya ce wal ana ba'da an ikhtafa naqdani min adh-dhahabi wal fidda. A yanzu zamanin da muke a ciki, bayan wa'annan nau'uka na kuɗi da aka sani a da, dinari da dirhami, sun ɓace. Yanzu babu su a kasuwanni, babu su a bankuna, babu su a ko'ina. An gane ko? Min aidin nasi, babu su a hannun mutane. Wa halla mahallahuma fi ta'amuli wasamniya alwaraqun naqdi. Abin da ya maye gurbin su yanzu wurin saya da sayarwa shine wa'annan takaddun kuɗi. Don wa'annan takaddu ne na kuɗi, ba su ne asalin kuɗin ba. An gane ko? Asalin kuɗi dinari ne da dirhami. To sai aka kawo takaddu yanzu su suka maye gurbin dinari da dirhami. Da haka ajma'atil majami'u al-fiqhiyya, dukkan malaman musulunci na ɓangaren fiqhu, makarantu na musulunci na ɓangaren fiqhu sun yi bakinsu ya zo bai ɗaya, ala annal hukma manutun bil waraqin naqdi. Hukuncin ya koma akan waɗannan takaddun kuɗi kamar yadda aka yi bayani akan dinari da dirhami, yanzu haka nan za bayanin ya koma akan kuɗaɗen da muke amfani da su. Bi jami'i thamaniyati bainahuma fasara al-hukmu lil umarati al-hadira al-waraq an-naqdi. Da aka hukunci ya kasance a birane ko a ina ma inda ake amfani da saye da sayarwa, wato akan takaddu na kuɗi. Bi kulli ma yaqumu bihi naqdani, duk abin da dinari da dirhami suke aiki yanzu takaddun kuɗi su suke wannan aikin. To da haka duk abin da ya hau akan dinari da dirhami ya hau akan waɗannan takaddun kuɗi da muke amfani da su. Minaz zakati, na zakka. Idan za a fitar da zakka yanzu ba za a ce sai mutumin da ya mallaki dinari da dirhami ko kuma a'a za ka fitar da zakka amma dinari za ka ba da ko dirhami, a'a. Waɗannan kuɗin, takaddun kuɗin da muke da su, da su za mu yi amfani. Waddiyati, haka nan ko da diya za a biya, wani ya kashe wani bisa ga kuskure zai biya diya, ko kuma ya kashe wani da gangan sai aka masa afuwa na rama wannan kisar, amma aka ce ya ba da diya, to za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe. Wa athmanil mubi'ati, haka nan kuɗin ababen da ake saidawa, wa ahkamin riba, haka nan ma hukunce-hukunce na riba su ma za su hau akan naira da dala da sauran takaddun kuɗaɗen da ake amfani da su, kamar yadda da ya hau akan dinari da dirhami. Wal masarifatu, da kuma sauran canje-canje, wa ghairi zalik.
An gane ko? Da haka annaqdani laysa fihi ma waqsun fi zakati. Su wa'annan kuɗi wanda yake na dinari da dirhami ko kuma takaddun kuɗin da muke amfani da su, babu abin da ake kiransa lauqas, wato tsakanin farilla da wata farilla, kamar yadda muka yi bayani na dabbobi, akan ba da dama za ka fitar da wato sa guda da zaran shanunka sun kai 30, haka nan har su kai 40, 40 har zuwa 49, duk lissafin ba zai canza ba. Abin da kake fitarwa a 30 shine za ka fitar a 39. An gane ko? To amma su kuɗaɗe ba haka ba. Fa kullu shay'in bi hisabihi, dukkan kowane abu ko mai kankantarsa za a masa hisabi in dai na kuɗi ne. Fa idza balagha an-naqdu nisabahu fi zakati, da zaran kuɗi sun kai nisabin su na zakka, wajabat fihi zakatu, zakka ta wajaba a cikin su. Wa ma zada fa bi hisabihi, duk abin da ya ƙaru kuma sai a lissafa shi. Qalilan kana za'id aw kathira, abin da ya ƙaru ɗan kaɗan ne ko kuma da yawa. Faqad haka an-Nawawi wa ghayruhu ijma'il muslimin ala wujubi zakati fi ma zada ala nisabi. Imam nan ya rawaito cewa malamai sun yi ittifaki cewa babu wanda ya taɓa cewa su ma takaddun kuɗi ko kuma dinari da dirhami suna da lauƙas kamar yadda dabbobi suke da shi, babu wani malamin da ya ce haka. Hadisai kuma abin da suka nuna kenan. Sa'an nan abu na gaba cikin bayanan da hadisi ya mana, anna hululal hauli shartun li wujubi zakka. Lalle zagayowar shekara sharaɗi na wajibcin zakka. Fala tajibu hatta yahula ala nisabi haulun kamil. Zakka ba ta wajaba har sai shekara guda ɗaya cikakka ta zagayo akan abin da mutum ya mallaka, sa'an nan kuma ya mallaki abin da ya kai nisabi. Amma nitaju sa'i, na'am. Wa amma nitaju sa'ima wa ribhu tijara, ‘ya'yan dabbobi, abin da dabbobin suka haifa, wa ribhu tijara da kuma riba na kasuwanci, fa hauluhu haulu aslihi, shekaransa shine shekaran asalin. Ina fata an gane. Yanzu aka ce kana da dabbobi, kana da shanu 29, idan aka zo ƙirge za a ƙirga da manya da ƙanana gaba ɗaya. Sa'an nan kuma idan yau sanuwarka ta haifi ɗa wanda ya kai shanun suka kai 30, to za a duba a ga asalin da ka fara mallakan waɗannan dabbobin ya kai shekara? Idan ya kai shekara, to shikenan zakka ta hau a kanka daga yau ɗin nan da aka haifan maka ‘yarsa wanda ta shikita su 30, zakka ta hau a kanka. Ba za a ce yau suka shika 30 da haka sai bayan shekara guda, a'a. Wa ribhu tijara, haka nan wato riba na kasuwanci. Da ka kai kasuwancinka ka saida a yau, sai ka tarar da kuɗinka sun kai nisabi. Tunda mun ce a yanzu dinari 20 ko kuma dirhami 200 lissafinsu ya kama kamar 2,700,000 da ɗoriya hakan nan ko? Sai ka tarar yau ka ci riba kuɗinka sun kai 2,800,000. Zakka ya hau kansu ko bai hau ba? Ya hau. Sai a duba a ga yaushe ka fara ta wannan kasuwancin naka. Da ka fara ya kai shekara ɗaya? Idan ya kai shekara ɗaya, to yau ɗin nan da ka lissafa ka tarar da kuɗinka sun kai nisabi, to wa'ancan asalin kuɗin ai sun kai shekara kenan. Da haka daga yau zakka ta hau kanka. Ba za a ce yau ne suka cika nisabi da haka sai bayan shekara guda ba. Ina fatan gane. Da haka ribar kasuwanci da abin da dabbobi ke haihuwa duk, wato ran da wannan riban ya aka samu ta shikita wannan kuɗin suka kai nisabi, ko kuma ‘ya'yan dabbobin nan aka haife su suka shikita wannan dabbobi suka yi nisabi, to shi kenan za a ɗaucewa wa'annan su ma sun kai shekara guda. Fa hauluhu haulu aslihi walau lam yablughu nitaj, ko da a ce wa'annan ‘ya'yan da aka haifa na dabbobi awin ribhu nisaban, ko kuma a ce wannan riban bata kai nisabi ba.
Wa huwa mazhabul a'immatil arba'a wa ghairuhum. Wannan shine abin da limaman nan guda huɗu, Imam Malik da Imam Shafi da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal, abin da suka tafi akai da kuma da yawa daga cikin malamai. Wato abin da malam ke so ya nuna mana cewa akwai waɗansu malamai kalilan da suka tafi akan saɓanin haka, amma saboda raunin fatawarsu da kuma abin da suka tafi akai ba ma sai an kawo wannan saɓani a nan ba. Da haka kawai an gaya mana ga abin da manyan malamai gaba ɗaya suka tafi akai, jumhur. To sa'an nan kuma kaman amfanin gona da kuma abin da ake fitarwa daga cikin ƙasa, su ma ba a maganan cewa sai sun kai shekara. Idan amfanin gona yau ka ɗebo ka je ka girbe gonanka, ka tashi amfanin da ke ciki sai aka tarar ya kai nisabi, masara ne ko gero ne ko dawa ne ko makamantansu, to yau innan zakka ta hau kanka, ba za a ce wannan amfanin sai ya kai shekara ba, a'a. Haka nan masu fitar da ma'adinai a cikin ƙasa, masu tono zinari da azurfa da makamantansu, da zaran sun zo sun tono, aka zo aka gyara, aka shirya ƙasa, aka gaba ɗaya aka tashi, aka ga abin da aka samu ya kai nisabi, to yau zakka ta hau akan wannan dukiya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin gona a ranar da kuka yi girbi. Har wa yau bayanin da aka samu a cikin wannan hadisi ya nuna cewa dukiya gaba ɗaya an kasa shi ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, ayyakuna al-mustafadu nitaju sa'ima, wato ana samun riba ta hanyar hayayyafan wa'annan dabbobin da mutum ya mallaka. Aw ribhu tijara, ko kuma ana samun ƙaruwa ta hanyar ribar kasuwancin da mutum ke yi. Fa hadha hawluhu hawlu aslihi, wa'annan gaba ɗaya shekaransu da za a ce sun kai shekara za a fitar musu da zakka, shekaran da asalinsu ya yi. Walau lam yablughu ribha wan nitaja nisaban, ko da wannan abin da aka samu na riba bai kai nisabi ba, akan jumlace shi da abin da wannan uwar wannan kuɗin abin da ya kawo, da uwar kuɗi da ribar gaba ɗaya za a jumlace, sai a ce shekara ta hau kansu, zakka ta hau kai. Abu na biyu akwai ayyakuna mustafadu min jinsil mali alladhi indahu, ka samo fa'ida amma daga jinsin wannan dukiyan da ka mallaka. Walakinahu laysa nitajan lahu, amma shi ɗin ba wai wannan dukiyar ita ta haifi wannan abin da ka samu ba. Kana da dabbobi, wato kana da shanu misali guda 20, sai wani ya ɗauko shanu 10 ya zo ya baka kyauta, ka samu fa'ida, wannan shine ake kiransa fa'ida. To wannan 10 da ka samu idan ka jumlace su da wa'ancan guda 20 sun kai nawa? 30. Zakka ta hau kansu ko ba ta hau ba? Inda dukkansu wato mallakar ka ne lokaci ɗaya ka fara su, sa'an nan ko wa'annan su suka hayayyafa har suka kai 30 ɗin, to zakka ta hau kansu. Amma yanzu tunda wa'ancan 20 ta hanya daban ka samo su, wa'annan 10 kuma yanzu suka zo maka, to zakka har yanzu baka fara fitar da zakka ba. Ina fata an gane, zakka ba ta hau kanka ba. Fa hadha yudammu ila ma indahu, lakin in kana al-awwalu duna an-nisabi fa kammalahu al-akhiru nisaban fa hawluhuma wahidun. Yanzu da aka kawo maka 10 nan, idan dama abin da ka mallaka ya kai nisabi, to shikenan zaka fitar da nisabin zakkan abin da ka mallaka. Wannan kuma abin da aka baka idan shi ya kai nisabi, shi kuma sai shekara ta zagayo. Amma idan ko sai ka jumlace abin da kake ka mallaka a da da abin da ka samu a yanzu na fa'ida, sa'an nan su kai nisabi, to har yanzu sai bayan sun cika 30 ɗin nan ko sama da 30, sai shekara ta sake zagayowa a kansu.
Sai kuma ɓangare na uku, ay yakuna min ghairi jinsi ma indahu, ya samu fa'ida na abin da yake wata dukiya daban ba irin dukiyar da ya mallaka ba, fala zakata fihi, da haka babu zakka a cikin wannan. Kana da dama kai ɗan kasuwa ne, kuɗinka sun kai dinari 15, sai ka zo ka samu gadon dabbobi ko kuma aka baka kyautar dabbobi da makamantansu. To kowane ɓangare da nisabinsa. Idan dabbobin sun kai nisabi wanda za a fitar da zakka, to shi kenan sai sun kai shekara, sai sun shekara ta zagayo akan sai ka fitar musu da zakka. Wancan kuma kuɗin da ka mallaka kuma su kuma za a duba in sun kai nisabi a fitar musu zakka, idan ba su kai ba, ba ruwanka da zakkansu. Da haka ba za ka haɗa wancan jinsi da wannan jinsi ba, ko da ma dukkansa mallakar ne, mallakar ka ce, bare ma idan ya zama na wannan wata fa'ida ka samu, dama wannan shine kaɗai abun mallakar ka. Sai hadisi na 499. وللترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما: من استفاد مالا فلا زكاة عليه حتى يحول الحول. Wannan ƙarin bayani ne akan hadisin da ya gabata. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin daga Abdullahi Ibn Umar, yake cewa man istafada malan, duk wanda ya samu fa'ida ta dukiya, fala zakata alaihi, zakka bata wajaba a kansa ba, hatta ya hula alhaulu, har sai wannan abin da ya samu na dukiya na fa'idar, wato shekara ta zagayo. Kenan az-zakatu la tajibu illa ba'da mudhi amin kamilin alaiha. Wanda ya samu dukiya a irin wannan yanayin, zakka ba ta wajaba a kansa sai shekara ta zagayo, cikakkar shekara akan wannan abin da ya mallaka. Wal haulu, shekara kuma, huwa 12 shahran hilaliyan, watanni 12, watannin musulunci da muka sani, ba a lissafi da watannin turawa. Hadha huwa ahadu shurut wujubi zakka. Wannan ɗaya ne daga cikin shar'a na wajibin zakka, ya zama na abin da aka mallaka shekara ta zagayo a kansa. Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi yake cewa al-mu'tamadu fi ishtirat al-hawl ala al-athar as-sahiha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ibn Umar wa ghayruhum. Wannan hadisi wato wanda muka karanta na Ibn Umar da ya ce man istafa da malan fala zakata alayhi hatta yahula al-hawl, hadisi ne wanda yake mai rauni, da'ifi ne. To shi yasa a nan malamai suka ce kada ka ga cewa an sanya wannan zagayowar shekara akan abin da ka samu shara'i daga cikin sharuɗan fitar da zakka, ka ce an yi dogaro da hadisi mai rauni. Yace a'a, Imam al-Baihaqi shine ya ce abin dogaro da yasa aka ce dole shara'i ne sai dukiya ta shekara guda, an yi dogaro alal athari sahiha, akwai hadisai ingantattu waɗanda ake dogaro da su, ba wai don wannan hadisi ba. Su waɗannan ingantattun hadisan kuma an karɓo su an Abi Bakar, daga Sayyidina Abubakar, wa Umar, haka nan Sayyidina Umar, wa Usman, da Sayyidina Usman, wa Ibn Umar, da Abdullahi Ibn Umar, wa ghairihim, da waɗansu su cikin sahabbai da manyan malamai magabata gaba ɗaya. An samu hadisai ingantattu waɗanda suka tabbatar da cewa hakan ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Don haka haka nan waɗannan khalifofin annabi sallallahu alaihi wasallam suka rinka tafiyar da hukuncin zakka. Abu na gaba, faɗin da ya kawo a cikin wannan hadisin, a manistafa da malan min ghairi ribhi tijara allati yudiruha, duk wanda ya samu wato fa'ida min ghairi ribhi tijara, amma wannan fa'ida ba wai riba ba ne ta hanyar kasuwancin da yake gudanarwa, wa min ghairi nitaji sa'ima allati a'addaha lid-darri wan nasri, Haka nan kuwa ba wai ya samo wannan fa'idar ta hanyar hayayyafan dabbobinsa da ya tanada su ba. Wa inna mastafadahu min tariqin akhar, ya samo wannan fa'idar ce ta wata hanya daban, kamiratin kaman gado, wa ahdiyatin kamar kuma kyauta, aw ajri aqarin, ko kuma a'a kana da gidajen haya ne, idan ka karɓi kuɗin hayar gidajenka, to wa'annan suna daga cikin fa'ida wanda aka ce sai shekara ta zagayo a kansu, in ma sun kai nisabi kafin a fitar musu da zakka. Wannan yana daga cikin fa'ida. Aw ratibin ala wazifa, ko abin da kake karɓa na albashinka. Ai ba za a rasa waɗanda suke karɓan albashi sama da miliyan 2 ba, wayan suna karɓan har miliyan 3, ko ba haka ba? To yanzu mutum a wata sai albashinsa ya zo miliyan 3, to ba za a ce yanzu zakka ta hau kansa a yanzu nan sai ya fitar ba, a'a, za a duba sai daga yau da ya karɓi wannan albashin sai shekara ta zagayo, idan waɗannan kuɗaɗe suna nan akan miliyan 3, to shikenan zakka ta hau kansa. Idan ko kafin shekara ta zagayo aka duba aka ga abin da ke hannunsa bai kai nisabi ba, shikenan zakka ba ta hau kansa ba. Saboda ba lallai ba ne don kana karɓan kuɗi da yawa sai ya zama na kuma kana iya ajiye su, a'a. Wani yana karɓan sama da nisabi a wata, amma kuma da ya ƙarshe kafin watan ta ƙare ma sai ya haɗa da basussuka, saboda nauyin da ke kansa da matsalolin da yake fuskanta a rayuwa. Wa huwa al-muradu bi hadha al-hadith, malan ya ce shine abin da ake nufi a cikin wannan hadisi. Fa haulun mustaqillun wala dakhla lahu bima ladayhi min mali. Abin da ke hannunsa na sauran dukiya bai alaka da wannan abin da ake magana na fa'ida. An gane ko? Li'annahu laysa tabi'an lahu fala yurbatu bihi. Ba abu ne wanda yake biye da wannan albashin nasa ko kuma suna alaka da juna ba. Abin da ke alaka da juna shine kawai kana kasuwanci, wa'annan kuɗin da kake kasuwanci da su su ne suke hayayyafa, kana samun riba, to sai a ce wannan kuɗin dangin su guda, asalin su guda, tafiyar su guda, matsayin su guda. Amma wannan kuɗinka na kasuwanci daban, ba su wuce 500,000 ba, an zo an baka miliyan 10, to wa'annan miliyan 10 lissafin su daban, wannan kuma lissafin su daban. Wa'annan miliyan 10 sai shekara ta zagayo a kansu. Sa'an nan malam ya ce amma man istafa da malan min ribhi tijara, amma wanda ya samu fa'ida daga riba ta kasuwanci, walau qubaila hululil asli bi shay'in yasirin, ko da kafin shekara ta zagayo waɗannan kuɗin suka shiga nisabi da ɗan lokaci ƙanƙani. Ya fara kasuwanci a watan Muharram misali, da ya fara kasuwanci a watan Muharram aka zo Zulhijja tana da kwanaki da yawa, kaman ƙarshe-ƙarshen Zulhijja, sai ya lissafa ya ga abin da ya samu na riba da abin da yake uwar kuɗi idan ya jumlace su sun kai nisabi. An gane ko? A watan Zulhijja suka kai nisabi, to amma duk da haka asalin su ai ba su kai shekara ba. To yanzu da zaran Muharram ya kama, to shikenan yanzu tunda ya jumlace gaba ɗaya da riba da uwar kuɗi gaba ɗaya sun kai nisabi, shekara ta zagayo akan uwar kuɗi, to shikenan har da riban ma ta shiga ciki. Wajaba fihi zakatu ka aslihi, zakata wajaba a cikin wannan riban kamar yadda ta wajaba a cikin asalin. Haka nan ɓangaren dabbobi. Sa'an nan malam ya ce idza kana al-malul muktasabu la alaqata lahu bi tijaratihi wa sa'imatihi fa kullu malin yuzakkihi wahdahu idza hala alayhi al-hawl. Ya mallaki ɓangarori guda biyu, abin da yake kasuwancinsa ya kai nisabi na zakka, abin da ya samu fa'ida ita ma ta kai nisabi na zakka, wataƙila gado ya yi. To kowannensu yana matsayinsa guda. Idan kasuwanci, kuɗin kasuwancin ka dama Muharram kake fitar da zakka, Muharram ta zo sai ka fitar da zakka. Wancan kuma dama Safar ka same su, To shikenan su kuma sai safar ta zagayo, idan suna nan yadda suke ba su ragu ba, to shikenan sai ka fitar musu da zakka. Ina fata an gane. Malam ya ce wa idza arada an yaj'ala lahu shahran ma'luman, idan ya so ya sanya musu wata guda ɗaya, ya ce kai ni ba zan iya a shekara na fitar da zakka ɓangarori guda biyu ba, gara na jumlace su kawai na sa wata ɗaya. An gane ko? Ka Ramadana, misali ya sanya a watan Ramadana li ikhraj zakatihi kulliha, dai ya fitar da zakkansa gaba ɗayansu ɓangarori guda biyu ko sama da haka. Fa yakhruju amma hala alayhi al-hawl, sai ya fitar da abin da shekara ta hau kansa. Wa yajuzu ikhraju zakati amma lam yahillu alai hawluhu, duk abin da ma shekaran ma bata kai ma ya halatta ya fitar. Yana da shanu sun kai nisabi, raƙuma sun kai nisabi, awaki sun kai nisabi, an gane ko? Yana da kuma kasuwancinsa kuɗin sun kai nisabi, yana kuma da amfanin gona sun kai nisabi, an gane ko? To ya ga ya ce wa'annan idan shekara ta zagayo zan fitar da zakkan shanu a wata kaza, zakkan raƙuma a wata kaza, zakkan awaki a wata kaza. Ya ce a'a kai, tun da wayannan raƙuma yanzu watan zakkan su bari na jumla ce na shanun ma na jawo na haɗa na fitar musu da zakka duk. Malam ya ce hakan yayi. An gane ko? Min babi ta'jiliz zakati anhu faja'izun, ya gaggauto da zakkan ne, yanzu saura kaman wata ɗaya dama ya fitar da zakkan shanu, ya ce ya fitar daga yanzu ya ba da, ya halatta. An gane ko? Duk da cewa akwai waɗansu mazahib da suke ganin kaman ba haka ba, saboda ana la'akari wa ita zakka ibada ce wanda take ita ma lokacinta sai yayi kafin a yi ta kamar sallah, ko kuma a'a ita tana da bambanci da ibada wanda take ta sallah, duk da cewa an san dai ibada ce, amma idan ba ta da lokaci ayyananne ba kamar sallah ba. Yanzu sallah ba za ka gabatar da azhar ka sallaci azhar ƙarfe 10 ba, lokacinsa bai yi ba. To ita ma zakka haka ne, da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa zakka ita ba kamar sallah ba, kana iya fitar da zakka kafin lokacin fitar da ita ma yayi. Suka ce wannan ma shi ke nuna cewa kai ɗin wato ka ɗau fitar da zakka da muhimmanci, kana ƙaunar wannan ibadar kuma kana son wannan ibadar, da haka ka gaggauto da fitar da zakka kafin ma lokacin sa yayi. Bambancin shine kawai idan yanzu ka fitar da zakka kafin lokacin sa yayi, sai Allah ya karɓi rayuwanka kafin lokacin fitar da zakkan yayi, to wannan ba zakka ba, ya zame maka sadaka. Ko da ka fitar da zakkar a yau ka ba da, amma sauran dama ƙa'ida sauran wata ɗaya ko wata biyu, to yana nan matsayin zakkar bata hau kanka ba. Idan Allah ya karɓi rayuwanka to ya zame maka sadaka. Idan ko Allah ya kai ka wancan lokacin dama ka riga da ka ba da. To wa hadha fihi rahatun lahu wa taysirun li amrihi. Malam ya ce wannan yana daga cikin abin da zai kawo masa sauƙi, sa'an nan kuma ya hutar da zuciyarsa da tunanin yanzu na fitar da zakka na raƙuma a wannan watan, saura wata ɗaya kuma zan fitar da na shanu, bayan nan kuma da wata biyu na fitar da na tumaki da awaki, sa'an nan kuma na kasuwanci na fitar. Ya jumlace kawai ya fitar da su wata ɗayan ya hutar da kansa. Wannan ya inganta. To sai hadisi na gaba wanda aka karɓo wa an Aliyin, wato hadisi na 500 kenan. An Ali radiyallahu anhu qala laysa fil baqari al awamil sadaqa, rawahu Abu Dawuda wa Daraqutni. Hadisi an karɓo shi daga Imam Ali radiyallahu an. Shi Imam Ali yake cewa laysa fil baqari al awamil sadaqa, babu zakka a cikin dabbobi waɗanda suke an tanada su saboda su yi aiki. Wato kenan idan kana da ka sayo shanu kamar ka tanada su saboda noma ko ɗebo ruwa ko wani aiki dai na musamman, ba wai ka tanada su saboda ka ta kiwon suna ƙaruwa ba, to babu zakka a kansu. An gane ko? Kamar yadda su wai suna nan kaman abu ne wanda aka tanada saboda bauta, kamar yadda muka karanta a baya, idan kana da bayi Duk yawansu, in ba dai kasuwanci kake da su ba, ka tanada ne saboda ka yi amfani da su, to ba za ka fitar musu da zakka ba. To da haka su ma shanu haka nan. Amma Imam Malik shi bai tafi akan wannan ba. Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad su sun tafi akan haka, amma Imam Malik shi ya ce idan kana da shanu ko raƙuma ko tumaki ko awaki, sawa'un ka tanada su ne saboda aiki, idan dai sun kai nisabi za ka fitar musu da zakka. A'a, kiwatar su kake saboda su ƙaru, nan ma idan sun kai nisabi dai za ka fitar musu da zakka. Shi Imam Malik akan haka ya tafi. To malam ya ce abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi, kamar yadda gabata, anna zakata mabniyatun alal musawati bainal aghniya'i wal fuqara. Ita asalin zakka an shar'anta ta ne saboda wato daidaito tsakanin waɗanda suke mawadata da kuma waɗanda suke mabukata. Wa bina'un ala hadha al mabda'i al adil, gini akan wannan mafari wanda yake na adalci, fa innaha la tajibu illa fi amwalin namiya. Da haka zakka ba ta wajaba sai akan dukiya wanda ke ƙaruwa. Amma amwalul mu'idda lil istimali fala zakata fiha. Abinda hadisin ke bayani kenan. Dukiyoyin da aka tara da su saboda a yi aiki da su, to shikenan wa'annan babu zakka ba ta hawa kansu. Min al-amwal al-mu'iddati lil istimali al-baqar al-awamil, yana daga cikin dukiyan da ake tanada saboda ayi aiki, yayi aiki, akwai shanun da ake horar da su saboda rinka noma fil harsi aw saqihi, ko kuma su rinka shayar da gona. Fa hadhihi la zakata fiha, ire-iren waɗannan shanun babu zakka a cikin su, li'annaha alatu amalin, dai sun zama kayan aiki ne. Wa innama zakatu fi samarati amaliha, za a fitar da zakka a cikin abin da suka nome na gona, kayan amfani gonan nan za a fitar masa da zakka. Wa huwa al-khariju min al-ardi, shine abin da yake fitowa daga cikin wannan ƙasar. Yuqasu ala zalika jami'il amwal, akan wannan za a yi qiyasi na dukkan dukiyoyi allati uiddat lil ishtighali wal baqa'i, wa'anda aka tara su saboda a bautar da su. Walam tuj'al lin nama'i, ba an tanada su ne saboda ƙaruwa ba, attijari na kasuwanci. Wa innama nama'uha fi ma yantaju minha, wa'anda aka tanada su saboda kasuwanci, ƙaruwansu ta hanyar hayayyafansu, mithlu sayyaratin naqli, haka nan ma kaman motocin haya. Duk yawan motocinka na haya, kana da tireloli ne, kana da motoci na ɗaukan mutane ne, dukkan wa'annan ba za ka fitar musu da zakka ba. An gane ko? Wa mithlu adawatil harasati, haka nan kayan noman. Wa nahu zalika fa kulluha la zakata. Haka nan idan ka tana da ko kayan fada ko takubba ko da makamantansu, duk wa'annan ba za a fitar musu da zakka ba. Haka nan qiyasi akan wannan kayan wato adawatul qinya wal isti'malati shakhsiyya, abin da za a yi amfani da su wato na musamman, wal manziliyya, da kuma kayan da aka tanada a cikin gida, min marakibin na motocin hawa, wa furshin da kimfiɗu, wa awanin da kuma kayakin da ake amfani da su, wa asasin da kayan ɗaki kaman kujeru da sauransu da gadaje. Wa nahwi zalika fa innaha amwalun mujammada, wa'annan wai daskararrun dukiya ne, duk ba sa ƙaruwa. Da haka ba za a ce za a fitar musu da zakka ba, ina fata an gane. Dukkan wa'annan ba a fitar musu zakka. Wannan ya kai ga wato yawan fatawoyin da ake ta yi akan gwalagwalan da mata suke saye suna ajiyewa, wa'anda suke amfani da su. Wa'an suka ce za a fitar musu da zakka, wa'an suka ce ba za a fitar da zakka ba. Ƙiyasi akan wannan shine mazhabar Malikiya suka tafi akan cewa duk yawan abin da mace ta tara Ko da a shekara so ɗaya za ta ɗauko ta makala a wuyanta, ko zobe, ko abun hannu, in dai wannan ta ajiye tana, in dai tana amfani da shi, to shi kenan ba za a fitar masa da zakka ba. Sai dai abin da aka ci ajiye saboda kuɗinsa ya ƙaru nan gaba a saida, to wannan shi za a fitar masa da zakka, ko kuma wanda ake kasuwancinsa. Amma in dai an ajiye ne an saya saboda a yi amfani da shi, duk da cewa an san cewa nan gaba idan buƙata ta kama ana iya saidawa a samu biyan buƙata, musamman kamar zinariya, kullum ƙaruwa kuɗin yake yi. Abin da ka saya 100,000 yanzu, bayan shekara ko shekara 2 sai ka saida shi 150,000 ko 200. To amma duk da haka in dai kana amfani da shi, mace tana amfani da wannan, ba za ta fitar masa da zakka ba. To ina ganin za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم فرج عن همومهم يا رب العالمين ونفس كروبهم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.